بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ne ya turo shi wannan duniya domin ya jarraba shi. Kasantuwan yana buƙatan jarraba shi, ya zama na cewa ya sanya masa wasu abubuwa waɗanda za su iya kai shi zuwa ga saɓo nasa, ya sanya masa kuma wasu abubuwa da za su kai shi zuwa ga yi wa Allah maɗaukakin sarki biyayya. Ɗan adam, kamar yadda Bahaushe yake cewa, tara yake bai cika goma ba. Duk yadda mutum ya kai, yakan iya yin kuskure, yakan iya aikata sabo, illa idan ya kasance ma'asumi ne, to wannan ya kuɓuta daga wannan matsala ɗin. Yana daga cikin matsalolin da muke fama da shi bayan aikata sabo shine mutum zai iya yin sabo yanzu, sannan kuma sai ka ga an jima ko gobe ko bayan 'yan mintoci ya sake komawa. Alhali kuma zaka ji in yayi sabon zai zo ya ce astaghfirullah, astaghfirullah. To menene dalilin haka? Me yake kawo haka? Me yake jawo haka? Menene yasa mutum idan ya zamana cewa ya yi saɓo ya tuba kuma yake sake komawa? Dole muna da buƙatar mu san dalilin wannan haƙiƙa ɗin. Saboda mene? Domin mu kasance cikin waɗanda Allah zai albarkace su da samun taubatan nasuha, bi ma'ana tuba wanda ba a komawa zuwa ga wannan saɓo ɗin. Domin samun wannan ko muna da buƙatar mu koma zuwa ga maganganu na a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda su ne likitocin ruhi da gangan jiki baki ɗaya, wanda su ne hujjojin Allah a doron ƙasa. Yana daga cikin maganganu na Imamu Ali alaihi salam da za mu karanta ruwayar da ta kasance tana cewa wa ƙala alaihi salam. Imamu Ali alaihi salam ya kasance yana cewa liqa'ilin qala bi hadaratihi astaghfirullah. Wani ne cikin mutane, Imam Ali alaihi salam yana wuri sai ya ji cewa wannan mutumin ya ce astaghfirullah. Sai Imam Ali alaihi salam yake ce maka thaqilat, yake ce masa thaqilatka ummuk, mahaifiyarka ta yi barinka. Bi ma'ana wannan yana so ya ankarar da shi wani abu ne da yake so ya isar masa. Sai ya ci gaba da cewa a tadri mal istighfar, wai shin ka san menene ma istighfari kake faɗanta? Wannan za mu ga cewa maganganun waɗannan bayin Allah suna yi da waɗanda suke gabansu da kuma waɗanda za su zo. Domin mene? Domin gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare a matsayinmu na mabiyansu kuma masoyansu. Sai ya zama na cewa ya tambaye shi, shin ma ka san menene astaghfirullah har kake faɗa? Sannan sai Imam ya ci gaba da cewa al-istighfar, shi istighfari darajatul illiyin, wata daraja ce wadda kamar yadda muka in ba mu manta ba za mu ga cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa innal abarara lafi illiyin. To shi istighfari wani daraja ne mai girman gaske a wurin Allah madaukakin sarki wadda ba na wasa ba. Don haka mai son istighfari dole ne ya riski waɗannan abubuwan da za su faɗa da Imam zai gaya mana su. Wadda Imam ya ci gaba da cewa wa huwa ismun waqi'un ala sittati ma'anin. Wani suna ne wadda yake aukuwa, ake sake shi, ake amfani da shi akan ma'anoni guda shida. Kenan in mutum zai yi istighfari a matsayinsa na wanda yake aikata zunubi, to dole ne ya san waɗannan ma'anonin guda shida na istighfari. A sannan ne idan ya yi istighfari bisa waɗannan ma'anonin guda shida zai zama na cewa eh lalle wannan ya samu tuba taubatan nasuha, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya abbara. Sai Imam ya ci gaba da bayani akan cewa awwaluha annadam ala ma madha. Farkon ma'anan istighfari, farkon taku, farkon khutuwa da mai istighfari zai yi amfani da shi shine dole ne ya zamana cewa yayi nadama akan abun da ya riga ya wuce. Ba ya aikata sabo a baya, yanzu sai ya dawo cikin hayyacinsa, yaudaran shedan, yaudaran zuciya, wani dalilin shedan din cikin mutane, cikin aljanu suka sa shi ya saba wa Allah. Yanzu me ya hau kansa? Abun da ya hau kansa shine istighfari. To amma istighfari yaya ake yin ta? Imam yake bayyana mana hanya ta farko shine dole ne mutum yayi nadama akan sabon da ya aikata. Kenan da za mu samu mutum ya aikata sabo sai ya zo ya ɗauki carbi yana astaghfirullah astaghfirullah, to tabbas wannan ba fa istighfari yake yi ba, yana istighfari ne na harshe, wadda wannan zai samu ladan istighfarin da yake yi, Amma kuma bai kai darajan da ake buƙata na masu istighfari su kai ba, wadda shine daraja na illiyin. Sannan sai Imam ya gaya mana na biyu kuma, yake cewa wathani, na biyu, al'azam ala tarki al'auda ilaihi abadan. Sannan dole ne mutum ya ƙudurta a ransa, ya ji a jikinsa cewa to fa wannan sabo da na aikata saboda ruɗin shedan ko saboda ruɗin zuciya wadda ammara bisu take umarni da mummuna, na je na aikata shi, to daga yanzu har abada ba zan sake komawa zuwa ga wannan sabon ba, ba zan sake aikata shi ba. To wannan sharaɗi na biyu kenan. Mun ga na farko shine dole ne mutum yayi nadama, sannan na biyu mutum dole ne yayi aniyan cewa ya ɗauwo kansa alkawarin cewa ba fa zai sake aikata wannan sabo ba har abada. Sannan wasalith, na uku kuma, an tu'addi ila al-makhluqina huquqahum hatta talqa Allah amlas. Ka bawa, ka mayarwa ababen halitta haƙoƙinsu har ya zama na cewa ka haɗu da Allah sumul. Ana cewa dutsi amlas, hajarun amlas shine duwatsun da suke sumulmul ɗin nan wadda ba su da ƙwarzane ƙwarzane. To abun da Imam yake gaya mana a nan shine ka mayar wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, bashi ka ci, wani kuɗin wani kasata, wa iyazu billahi, wani abun haƙƙin wani ka ɗauka, filin wani ka ƙwace, gonansa ka karɓa, gidansa ka ci, filinsa ka shiga a gona ko a gida, wannan duk dole ka mayar musu da haƙƙinsu. Wannan shine sharaɗi na uku na tuba. Ka yi nadama, sannan kuma ka yi niyyan ba za ka koma ba, sannan baya ga haka ka mayar wa duk wanda yake da haƙƙi a kanka haƙƙinsa. Sannan baya ga haka Imam ya ci gaba da ce mana na huɗu kuma shine laisa alaika tabi'a, baka da wani haƙƙin wani akan ka yayin da zaka gamu da Allah madaukakin sarki. Warrabi', na huɗu kuma, an ta'mada ila kulli faridatin alaik dhayya'taha fatu'addi haqqaha. Sannan ka koma ka duba, shin akwai wasu farillai, sallah ne, azumi, zakka, hajji da sauran dukkan humusi, dukkan wani haƙƙi tun daga sallah har humusi ta ɓangaren ibadat, tun daga yadda mutum zai yi mu'amala da iyayensa har zuwa yadda zai yi mu'amala da maƙwabta da 'yan gari da wanda ma ba musulmai ba. To duk wani haƙƙin da ya hau kanka dole ne ka duba ka ga in akwai wani wajibi da baka sauke shi ba, to wajibi ne ka koma ka je ka sauke shi. Sallah ne ake bin ka, ka je kai, azumi ne kai, ko ma menene dole ne kai. To wannan shine ka cika sharaɗin tuba na huɗu. Sannan sai ya zama na cewa kana tafiya akan waɗannan sharuɗa ɗin, to shine zai zama na cewa kana cikin masu tuba na haƙiƙa, ba masu tuban muzuru ba, wadda zai tuba sannan bayan minti 3 ya sake komawa in ba kowa ya aikata abin da yake son aikatawa. Sannan kuma sai na gaba, alhamis, na biyar, Imam yake gaya mana cewa an ta'amida ila laham alladhi nabata ala shahat, sannan fatudhibahu. Sannan ka koma zuwa ga naman da ya fito a jikinka na daga abun da ka ci na haramun. Yanzu mutum kuɗin mutane ya ci, haƙƙin mutane ya ɗauka, gasabu ya yi, to zai ci abinci da wannan kuɗin na haramun. To in kana so ka tuba, ba wai ka ci kuɗin mutane ka yi ƙiba za ka ce to yanzu ai ka tuba shikenan magana ya ƙare. A'a, wannan naman da ya fito daga haramun ɗin, ka yi ƙoƙari ta hanyar azumi, ta hanyar hidimtawa bayan Allah, ya zamana cewa wannan naman ya fita daga jikinka. To wannan shi ma yana daga cikin matakai na tuba. Sannan baya ga haka, na shida wadda shi ne na ƙarshe, bil ahzan. Imam yake cewa wannan naman da ya fito daga haramun dole ne ya zama na cewa ya gushe ta hanyar baƙin ciki da takaici na cewa ka aikata sabo a baya, ka ci haramun a baya, ka zalunci mutane a baya, za ka haɗu da Allah da wannan nauyi ɗin. To baƙin cikin wannan abun ya kamata ya zama na cewa ya sanya ka karame, ko ka haɗa da azumi da sauran abubuwa na bautan Allah da za su sanya ka karame domin tabbatar da nadamanka akan wannan abun da kake niyyan ba za ka sake komawa gare shi ba. Sannan sai Imam ya ci gaba da cewa hatta talsiqal jildi bil azm, har ya zamana cewa fatanka ya haɗu da ƙashinka. Wannan kinaya ne na cewa girman baƙin ciki da takaicin da zaka shiga zai iya kai ka zuwa ga wannan matsayin. To don haka in ma mutum ba zai yi ya kai wannan matsayi ba, to alal aƙalla ka haɗa da azumi Da sauran wasu ibadu ɗin wadda za su taimaka maka ka zama cikin masu tuba. Sannan kuma sai Imam ya ci gaba da gaya mana cewa na shida, wadda shine na ƙarshe, an tudhiqal jism, ka jiyar da gangan jikinka alama ta'a kama azaqtahu halawatal ma'siya, ka jiyar da gangan jikinka raɗaɗin ibada. Mun sani cewa ibada wani abu ne wanda yake da wahala, yana buƙatan ƙoƙari mutum ya ba da gangan jikinsa da lokacinsa. To in kana so ka tuba, ka shiga cikin layin waɗanda suke masu tuba na haƙiƙa, dole ne ya zamana cewa mene, gangan jikinka ka ji yadda shi raɗaɗin ibada, ka mai da hankali wurin yin azumummuka, sallan nafila, mustahabbai, kyautatawa makusanta, duk wani abun da ya zama na cewa ɗa'a ne, ka yi, ka dage, ka sanya jikinka ya zama na cewa yana aikata shi. Sannan kaman yanda ka ji yadda shi daɗin saɓo, tunda saɓo kaman yadda muka sani, in mutum bai fara ba kar ya fara, wadda ya riga ya fara kuma to ya yi ƙoƙari ya bi waɗannan matakan domin ya kuɓuta daga wannan aikata saɓo ɗin. To a ƙarshe idan ya zama na cewa ka cika waɗannan sharuɗa da Imam ya ambata guda shida, sai yake cewa fa inda zalika taqul astaghfirullah. To a nan ne fa bayan ka cika waɗannan sharuɗa ɗin, ka bi waɗannan dokoki, ka taka waɗannan matakai, to za ka iya zuwa ka ce astaghfirullah. Sai zama na cewa wannan astaghfirullah ɗin da ka faɗa tana fita ne daga zuciyanka, daga ruhinka, daga gangan jikinka, ba tare da wani ƙura ba. Don haka yana da kyau mu mai da hankali sosan gaske wurin tuba daga zunubanmu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma gafarta mana zunubanmu, albarkacin Imam Zaman, arwahuna li turabi maqdamihi alfida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.